Yana da matuƙar muhimmanci. Muhimmancinsa nau'i biyu ne. Ga mutum shi kansa yana da muhimmanci a wajensa. Ta yaya? Katin nan yana da ɗaya daga cikin abubuwa da aka yarda da su a doka suke bayanin mutum waye shi, ko kuma wannan an san shi, ko wannan ɗan ƙasa ne. Abubuwa guda huɗu su suke nuna mutum cewa wannan ko ina ka je za ka yi bayanin kanka, ko za a yarda da kai ɗan ƙasa ne, ko za a buɗe maka account a banki, ko za a yi maka registration, ko me za a yi. Ya abubuwa guda huɗu suke tabbatarwa. In ma in baƙin passport ake cewa ko international passport, in ma katin, in ma driving license, ko in ma katin ɗan ƙasa, in ma kuma katin zaɓe.
Haka yake.
Wannan su ne guda biyun nan ba kowa ake da su ba, sai da kuɗi ma, da driving license da kuma Dama da katin ɗan ƙasa da wannan su ne ko banki ka je za ka buɗe account sai da shi, ko wani guri ka je za a ba da sunanka sai da shi.
Passport.
Wata rana na je Sokoto, sai abin da immigration suka tare motoci, na ga sun tara mutane a hanya. Sai ka shi immigration wayannan ba, sai shi ai muna tuhumar su ne, muna tantance 'yan ƙasa ne. Aka zo ko shi ba shi da komai, ko a gida ba shi da shi, katin ɗan ƙasa babu, katin zaɓe babu. A lokacin abin da ke kira na shi ko katin zaɓe shi kawai na nuna. To ta yaya za a yi? Kuma abin da ya bani haushi da na kalle su, mutane ne kamar masu zama kai da gani ka san abin da ƴan ƙasa ne, amma aka ajiye su ana tuhumar su kawai ka abin da katin zaɓe ko katin ɗan ƙasa ba su da shi. Me amfanin wannan? Mutum kawai sai ya to kaga wannan shine amfani ga mutum. Ko mutum ya zo wai za a buɗe masa wani account na banki, za a ɗan kawo masa ba su ɗan wani kuɗi, sai dai a je account kuma shi ba shi da wata alama ta shaida. Kuma wannan ba daidai ba ne ba. To irin wannan ne ya samu mutanenmu lokacin da ƙasar Saudiya ake ba da shaidar zama ɗan ƙasa. Wasu wanda a nan aka haifa iyayensu, su kai sai yi karɓa. Ga shi nan yanzu bala'i ya musu. Akwai waɗanda aka kawo su, na ga wasu daga cikinsu ma an kawo su Najeriya. Iyayensu ma a can aka haife su. Ba su ma san ɗan uwansu ko ɗaya a nan ba, domin kakansu ma a can aka haife shi. Me ya kawo? Saboda sanda ake ba da wannan kakannin nasu duk sun karɓa. Har aka zo aka riƙe. To bai kamata a ce wai mutum abu wanda yake mai amfani kuma a ce mutane in dai ka kai shekara 18 ana ka je ka yi. Amfani na biyu shine a kada mu ƙaryata magabatanmu. Tun lokacin da aka yi mana haɗaka da mutanen kudu, tun zamanin Turawa da suka fara yin ƙidaya, suka ce mutanen arewa sun fi mutanen kudu yawa. Tun zamanin Turawa. Mutanen arewa mafiya yawansu musulmai ne, mutanen kudu mafiya yawansu kiristoci ne. Wannan ya bayu kan cewa ko da ka duba ƙididdiga wadda ƙasar Faransa ta yi da Amerika, musulman da je a Najeriya musulmai sun fi yawa. To sai wannan abun haka yake. Amma sai ka yanzu aka zo zamani kuma ake so ake irin wannan da katin ɗan ƙasa da katin zaɓe da kuma ƙirge da ake yi, su suke tantancewa suka fi yawa, sai ga shi an bar mu a baya. Abin takaici ma wai ana nuna wai alƙaluma cewa wai mutanen kudu sun fi mutanen arewa yawa a masu yin rijistar zaɓe. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan abin da yake nunawa shine magabatanmu da suka ce mun fi yawa, ƙarya suke dama. Abin da 'yan kudu suka ce dama mun fi su yawa ne saboda tumakanmu, har da jakunan, saboda muna da jakuna da tumakai, shi ya sa ko ka gaskata kenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma sannan kuma har ila yau, to ko ila yau kuma mu 'yan arewa nan kowa fadalar kawai da muke da ita shine ta yawa. Amma harkar ci gaba ta wayewar ilimi an fi mu. Yawo harkar kasuwanci an fi mu. Me muka fi mu shine yawa. Yawan nan namu ya ba mu cewa fa dole sai an saurare mu. Sai ake so a ce wai an ma fi mu yawa. Kuma mu kuma ke so mu ce mun yarda. Ma'ana 'yan kudu kenan sun fi 'yan arewa yawa.
Bai yadda an ƙirga shi ba, bai je katin zaɓe ba, to ya cuce mu, ya cuci al'ummarsa, kuma ya cuci ɓangarancinsa, kuma ya cuci mutane. Sannan har ila yau wannan abun yawa da shi kawai muke samun arzikin ƙasa ake ba wa mutanen arewa. Domin ana raba arzikin ƙasa ne ta hanyoyi guda biyu. Arzikin da aka samu a jihohinku shi yasa yake 'yan Niger Delta suka fi kowa samun kuɗi. To mu kawai inda muke ɗan samu shine an ce mun ɗan fi yawa, shi ka san me yake ɗan fin yawa. To yanzu idan ta bayu kan cewa aka zo aka ce ai ga wani alƙalma sun nuna kan cewa an fi mu yawa, ka kenan nan gaba arzikin ƙasa kenan su za a dinga bawa fiye da mu. In za a zo a yi wani rabo sai a ce a'a, ai mutanen Legas sun fi mutanen Kano yawa, alhali kuma mun fi su yawa. In za a yi rabon wani abu sai a yi. To wannan ba daidai ba ne ba. Kaga wanda kenan ka yi abun rashin kirgawa da kai, rashin kuma da gudunmawa, kun karyata magabata, kun cuci na baya kuma. Domin na baya baka san kuma abin da za a yi ba. In ko aka yadda a alƙalma aka ce an haura mu, to wallahi ba zai taɓa yiwa nan gaba mun fi su yawa ba. Kuma ba a taɓa samun wannan annobar ba sai wannan lokacin da za a ce wai sun ɗara mu a katin zaɓe. Kuma ba wani abu ne, babban abin da ya sa suka ɗara mu ɗin shine mutane wato suna cikin fushi ne akan zaɓe. Ai shi ne magana, suna cikin fushi ne, an fusata su. Shi sa wai wani ce kowa ma ya zo ba za a yi katin zaɓen ba. Saboda me? Waɗanda kuke ganin za su mutunta, za su yi ɗin, ba su yi ba. Shugaban da ake zaɓa ba a ga wani alheri a zaɓen su ba. To shawara ta, kada wannan ya fusata ka. Domin za ka zo ba wannan ba wancan. Sun fusata ka ɗin, ka ƙi katin ɗan ƙasan, ƙarshe kuma wani abu ya faru. Irin wannan ba fushi ake yi ba. Ya kamata ka yi ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, yin mu tafi akan cewa mun fi su yawa, domin ba mu san abin da gobe za ta haifa ba. Ba mu san abin da gobe za ta haifa ba. Kada kuma gobe wani abu, wani canjin ya zo na adalcin, a ce amma fa an fi mu yawa. Kuma mun muka bayar. Saboda haka sai kai wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi lamarin zaɓe, ni dai ban ce ga wanda za ka zaɓa ba. Kada wani ce ba ai mun fahimci da malai karkata, to ban ce ga wanda za ka zaɓa ba. Domin zaɓe wani amana ce tsakaninka da Allah. Shi kuma lamarin zaɓen nan a ƙa'idarsa ka fito kai zaɓe. Saboda abin da za ka yi, idan duk masu kirki ne suka tsaya, zaɓi wanda ya fi kirki. Idan da mutumin kirki da ba na kirki ba, zaɓi mutumin kirki. Idan dukkaninsu mutanen kawai ne, sai ka ce wane ne ɗan dama-dama? Saboda me? Dan wannan shine ƙa'idar shari'a. Shine ƙa'idar al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Aka ce wannan gashi nan ba shi da kirki, wannan ba shi da kirki. Me rashin kirkin wannan? Ana ganin yana kaza, yana kaza, in ya samu shugabanci kaza zai faru. Wannan fa yana kaza, to to wane ne gwanda gwanda wannan? To sai ka zaɓi ɗan gwanda gwanda ɗin, sai ka zaɓi wato gwanda gwanda ɗin, sai ka zaɓi mai ido ɗaya ɗin, dan kada wancan makahon ya hau. Wa shi ne ƙa'ida. Ina saboda haka gaskiya ina ba da shawara, katin ɗan ƙasar ya kamata ya yi. Yawwa.
Shekaran jiya na je, ban ga inda suka cika wajen.
Kuma tambaya shi ne, wannan zaluncin da in an zaɓi shugabanni ake yi, zaluncin mu kaɗai, mu ne kaɗai shugabanninmu suke mana, ko ko su ma 'yan kudu suna yi musu? Suna yi musu ko? To ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Idan kuna jin raɗaɗi akan abin da shugabannin ku suke muku, su ma suna jin raɗaɗi akan abin da suke yi. Amma wannan bai hana su fito zaɓe ba. Wai a ce wai a Kano, kamar yadda bayani ya nuna shekaran jiya nan, wai babu inda aka cika gurin karɓar ɗan, wai irin Sabon Gari. Irin Sabon Gari, wai an fi cika a Sabon Gari. Wai Har dare bai tashi. To amma mu nan ma wai abun haushi ma kawai ka je ma wani ɗan uwanka zai maka ma sai shi wai shi ya gaji ka dawo an jima. Su ga can sun tsare mutum har dare. Inji ya lalace, sun ce a ɗauko